Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wacce marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana shiga falon ya ji wani irin faɗuwar gaba, a hankali yake takawa zuwa sama. Direct ɗakin Jani ya nufa da ya hango shi a buɗe. Tun kafin ya ƙarasa ya fara jiyo wani irin sautin nishi mai ɗauke da wasu surutai. A hankali ya ƙarasa bakin ƙofar. Abin da idonsa ya ganar masa ne ya sa shi juyawa da sauri. Cikin wani irin azababben tsoro mai ɗauke da tsananin tashin hankali ya ce, "A'uzubillah, ya ilahi, yau me zan gani a gidana haka ni Habibullah?" Wani irin rawa jikinsa yake har wayar da ke hannun shi ta kusa faɗuwa saboda tsantsar tashin hankali. Sakamakon abin da idonsa ya gani, wato Jana da Ado tsirara a kan gado suna aikata fasikancinsu. Tsabar shauƙin masifa ya sa sun manta ba su rufe ƙofa ba. Da gani ma sun daɗe da yin nisa da barin duniyar mutane. Sun tafi duniyar ƙazamai marasa tsoron Allah, sai nishi suke tare da surutan banza wanda kana ji za ka fahimci ba sa cikin hayyacinsu saboda tsabar masifa da bala'i da suka sa kansu a ciki, wa'iyyazu billah. Matan auren da kuke aikata zina da aure, ku yi ma kanku adalci. Kun yi ma kanku adalci tare da mazajenku kuwa? Na san tabbas idan har ba a sa son zuciya ba, to amsar ita ce a'a. Lallai ‘yar uwa ba ki yi ma kanki adalci ba, sannan ba ki yi wa mijinki adalci ba, sannan ki sani ke ce maciya amana ta farko a duniya, domin cin amana da yawa. Kin ga ‘yar uwa, da farko kin ci amanar Allah mahaliccinki, kin ci amanar aure, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kin ci amanar Musulunci, kin ci amanar iyayenki domin ba irin tarbiyyar da suka ba ki kenan ba. And then kin ci amanar mijinki, uban ‘ya'yanki, kin gurɓata masa zuri'a, kin haɗa masa tsaftatattu da ƙazantattu. Sannan su ma ‘ya'yanki kin ci amanarsu domin kin bar musu abin faɗe da gori ga al'umma. Kuma ki sani duk da kin kasance uwa a gare su, daga ranar da suka san ke mazinaciya ce, to fa daga ranar za su tsane ki. Har ma su ji da ma ba ke kika haife su ba. Don haka ya ke ‘yar uwa, ina mai ba ki shawara da ki yi gaggawar daina zina. Domin ita ɗin masifa ce, bala'i ce. ‘Yar uwa, zina babbar bala'i ce wacce take tarwatsa al'umma. Wallahi ‘yar uwa, inda kin san bala'in da zina take ɗauke da shi, na rantse da sarkin da ya busa min numfashi, da ba ki aikata zina ba. Allah ka tsare mu daga aikata zina, masu aikatawa kuma ka shirye su. Alfarmar bijahi sayyidil wara, amin. Ido ya rintse cikin wata irin rikitacciyar murya ya furta, "Ya ilahi, ka sa mafarki nake yi, ina kuma roƙonka ka dakatar da ni daga wannan mummunan mafarkin." Sai kuma ya yi shiru na ɗan wani lokaci da alama yana jiran Ubangiji ya farkar da shi daga bad dreams ɗin ne. Sai kuma me? Sound ɗin da ya ji yana ci gaba da moving shi ne ya tabbatar masa ba fa mafarki yake ba, is real. Don haka ne ya sake rintse idon shi domin ba ya fatan ya sake ganin wannan mummunar ƙazantar. A hankali ya fara tafiya zai sauko. Muryar Lili Mama ce ta doki dodon kunnen shi, hakan ne ya sa shi saurin buɗe idon shi da suka rikiɗe suka koma jajir tsabar tashin hankalin da ya shiga. Hango ta ya yi sanye da riga ja mai hannun shima, tana da hoton Tom and Jerry da wando baƙi iya ƙwauri. Kanta sanye da hula baƙa irin mai tuntu daga baya, ta yi kyau sosai kamar furen fulawa. Cike da farin ciki take tako upstairs ɗin tare da faɗin, "Daddy, oyoyo." Bayanta kuma Junior ne biye da ita, gaban shi ne ya faɗi. Ganin cewa za su hau ne, kuma idan har suka hauro to tabbas za su ga abin da ya gani. Wanda shi kuma ba ya fatan su ga wannan ƙazantar, musamman ma Lili da ta kasance mai ɗan karen wayo da surutu. Don haka da sauri ya wani irin mahaukacin juyowa don shi da sauri ya wani irin mahaukacin juya idon shi rufe, ya kai hannu ya jawo ƙofar ya rufe daidai lokacin da suka ƙarasa hawowa.
Da sauri ta rungume shi cike da farin ciki ta ce, "Daddy, ka dawo?" Cikin wani irin murya ya ce, "Na dawo, Lilin Daddy." Ya faɗi tare da shafa kanta. Jiniyo ya ce, "Daddy, sannu da dawowa." Shi ma kanshi ya shafa tare da ɗaga mai kai. Alamar i. Lili ta ce, "Daddy, ina Anty Jana?" Ta faɗi tana ƙoƙarin isa bakin ƙofa. Da sauri Habib ya riƙe ta tare da cewa, "Ayya Anty Jana kanta yana ciwo. Anty Jana kanta yana ciwo, ta sha magani ta kwanta." Fuska ta ɓata alamar tausayawa ga mamanta, a hankali ta ce, "Daddy, an yi mata allura ne?" Ya ce, "I. Mu je falon ƙasa mu zauna ko?" Suka ce i. Don haka ya saka su gaba suka sauka ƙasa. Suna zama Lili ta haye kan cinyarsa tana wasa tare da ba shi labarin abin da Anty Diya ta yi mata. Wai ita ce ta kira mai yin lalle fulawa ta yi mata a hannu da ƙafa. Sannan kuma ta yi mata kitso. Kalli Daddy. Ta cire hular, ai kam sai ga 'yan ƙananun kitso masu kyau sun sha kalolin bead. Miƙewa ya zumbur tare da zaunar da Lili kan cushion, sannan ya shafa kan nata ba tare da ya kalle ta ba. Kamar yadda ta buƙata, sai dai ya ce "Nice" domin gaba ɗaya hankalinsa yana sama. A ranshi kuma addu'a yake Allah ya sa kar su fito su Lili su gan su. Sai ta ce, "Daddy, me ka ciyo mana? Ka ciyo mana ice cream da sweet da chocolate?" Shiru bai amsa ba, sai Safa da Marwa yake. Yana kallon saman benen. Yayin da kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin matsanancin tashin hankali. Duk sanyin AC falon hakan bai hana matsanancin gumi tsatstsafo masa ta ko'ina a jikinsa ba. Musamman ta wuyan rigar shaddar da ya sa sky blue, duk ta jiƙe da gumi, yayin da yake ta share na goshinsa da handkerchief. Sai magana suke amma baya jin su, da alama yana tunanin yadda zai yi ne kar su Lili su ga su Jana, da kuma irin hukuncin da zai yi ma Janar da kwartonta ne. Jiniyo ne ya yi magana da ɗan ƙarfi ya ce, "Daddy, ka siyo mana sweet?" Da sauri ya ce, "Iye, iye Jiniyo, me ka ce?" Ya ce, "Daddy, ka siyo mana sweet ne?" Ya ce, "Oh sorry Jiniyo, na manta, amma ga kuɗi, ku je Uncle Hafiz ya siyo muku." Ya faɗi tare da sa hannu a aljihun rigarsa ya ciro kuɗin da bai san ko nawa ba ne ya miƙa musu. Ganin yawan kuɗin ne ya sa Lili zaro ido tare da buɗe baki cike da tsoro ta ce, "Ah Daddy, duka wannan kuɗin da yawa fa." Da sauri ya kalla tare da cewa, "Oh sorry Lili, ban gani ba ne." Hannun shi yana rawa ya ƙirga 5,000 ya ba su ya ce, "To ga shi, ku je ya siya muku, kun ji?" Suka ce to tare da karɓa, sannan suka fita da gudu suna murna. Ajiyar zuciya tare da cewa, "Thank God." Then ya Ilahi, ka nuna min yadda zan yi da waɗannan bayi naka da suka zalunce ni. Wayarsa ya ɗaga ya kira wani layin, ji na yi ya ce, "Saminu, ina son ka samo min igiya mai kauri sosai." Sai kuma ya yi shiru, can sai ya ce, "I, za mu fita." To shi kenan, sannan ya kashe wayar. Zama ya tare da tura hannuwan shi duka biyu a cikin lallausar sumar kanshi. Yana yamutsawa yayin da yake jin wani irin baƙin ciki a ranshi mai tsanani. Ɗago kai ya tare da furzar da iskar da take bakin shi, sannan ya jingina bayan shi da cushion tare da ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Tsawon wani lokaci yana zaune, a hankali ya kalli agogon da ke ɗaure a hannun shi, ƙarfe 3:30 ya nuna masa. Daidai lokacin da ya jiyo dariya tare da taku alamar za a sauko ƙasa. Hakan ne ya sa ya tsira ma benen ido. Mamaki ne ya kama shi ganin Jana sanye da wata rigar bacci iya ƙwauri, shi kuma kwarton nata sanye da baƙaƙen kaya. Tun daga sama har ƙasa har da niƙab, idan ka gan shi sai ka rantse da Allah mace ce. A hankali ya furta, "No wonder, hakan ya yi kyau. I like your style." Fira suke suna dariya, amma ganin Habib ya sa sun yi shiru yayin da suka sha jinin jikinsu, musamman ma Jana, domin gabanta ya faɗi da ganin shi. Sai dai da yake ita ɗin 'yar duniya ce, sai ta basar gudun kar ya gano ta. Ni kam na ce ai kin makaro. Fuska ɗauke da fara'a ta ƙarasa gurin shi tare da cewa, "La Habibi na, ashe ka dawo, ban sani ba." Wani irin kallo yake mata mai cike da tsantsar tsanarta da ƙyama. A ranshi ya ce, ta ya za a yi ki san na dawo tunda kina can kin yi nisa a gurin aikata cin amana? Azzaluma, macuciya, fasika. Ni baƙin ciki na ma ban san tsawon lokacin da kuka ɗauka kuna cin amana ta ba. Kai, ya Ilahi, ka sa ba ta sa min cuta ba. Allah ya isa Jana tsakanina da ke. Ganin irin kallon da yake mata ne ya sa ta saurin cewa, "Sannu da dawowa." Ya ce "Uhum" tare da kallon Ado. Ta ce, "Wannan ƙawata ce, sunanta Malama Zabba'u." Ya ce, "Oh, sannu fa Malama sannu fa."
Malama Zabba'u, ya kike? Shiru ba amsa, sai ya ce, ai kurma ce Malama Zabba'u. Da sauri ta ce, a'a ba ta, a'a kurma ce Malama Zabba'u. Da sauri ta ce, a'a, ba ta dai magana da maza ne. Ya ce, oh Allah sarki. Ai ko ta kyauta ma kanta. Ya faɗi yana tashi ya ce, ni zan fita, idan ba damuwa ta zo mu rage mata hanya. Wace unguwa take? Da sauri ta ce, la ba damuwa. A Kobi take. Ya ce, ok, ta zo mu je, ta nan za mu bi. Ta nan za mu bi dama. Sannan ya nufi hanyar fita. Da sauri Zainab ta isa gurin Ado tana cewa, to malam, to Malama Zabba'u, ku je sai a sauke ki. Sai an jima, na gode. Tana faɗi tare da leƙen Habib wanda tuni ya fita, a ranshi yana faɗin za ku ci ubanku daga ke har kwarton naki. Ta ce kai da ka ga kun yi tafiya kaɗan sai kai muryar mata ka ce su sauke ka za ka ƙarasa. Ya ce to amma kuma gaban shi yana faɗuwa sannan ya fita. Habib yana fita escort ɗin shi suka taso da sauri, sai kuma suka tsaya cak, sai Saminu ne ya isa gurin shi, kasancewar duk cikin escort ɗin shi ne babba. Kuma Habib ya yarda da shi, don haka a duk lokacin da suka ga Habib ya fito shi ne ke fara isa gare shi tukun sannan su ma su iso. Ko yanzun shi ne ya fara isa sannan su. Cikin girmamawa Saminu ya ce, sir, za a fita ɗin kenan? Da sauri ya ce i. Sai ya buɗe masa bayan mota ya shiga ya zauna, dama tuni direba ya shiga ya zauna. Sai Habib ya ce, Saminu, a cikin wace mota aka sa igiyar? Ya ce, sir, cikin Hilux ɗin can. Ya ce, ok, to ina son wancan mutumin ya shiga ciki. Joy da Samuel su shiga su sa shi a tsakiya. Kar su bari ya yi ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Cikin mamaki Saminu ya ce, sir, mace ce ai ba namiji ba. Wani irin murmushin takaici Habib ya yi tare da cewa Saminu, ba mace ba ce, namiji ne. Cike da tsoro ya ce, what? What, him dressing like a woman? Amma dai ba shi da hankali ko? Ya ce, shi ya sa zan koya masa hankali, so ku kama shi. Ku kama shi. Ku kai shi farm house. Ku tuɓe ku bar shi daga shi sai boxers idan yana da shi. Idan kuma ba ya da shi sai ku bar shi da dogon wandonsa, sannan ku ɗaure min shi sosai ta yadda ko motsi ba zai iya ba. Akwai inda za ni yanzu, so idan na gama abin da na je yi zan iske ku. Ka ji ko? Ya ce, ok sir. An gama. Da sauri ya isa gurin Ado da ke tsaye, kasancewar da ya fito ya ga suna magana sai ya koma gefe ya tsaya cike da zulumi. Saminu ya ce, madam, shiga mota. Ba musu Ado ya shiga, sai dai kuma gaban shi na ta faɗuwa, sannan Joy da Samuel suka shiga suka yi kamar yadda Habib ya ce. Sai Saminu ya shiga ya ja suka fita. Motar Habib tana gaba, ta escort ɗinsa na biye da sai ta su Saminu. Suna fita motar su Saminu ta nufi unguwar Fadamar Mada. Su kuma su Habib suka miƙe, ba su tsaya ko'ina ba sai asibiti. Direct office ɗin Haris ya shiga. Zaune ya iske shi yana aiki a kan kwamfuta, a hankali ya ɗago kai ya kalli Habib. Ya sakar masa murmushi tare da cewa, mutanen Abuja kenan, saukar yaushe? Ba tare da ya ce komai ba ya zauna, sannan ya tsira ma Haris ido. Cikin wata irin murya ya ce, na zo ne kai min gwajin HIV. Zumbur Haris ya miƙe tare da cewa, what? HIV fa ka ce? Ɗan uwa, me haɗinka da HIV? Ko dai ka fara neman mata ne a can Abuja? Zumbur Habib ya miƙe rai ɓace ya ce, za ka yi min gwajin ko ba za ka yi ba? Na je wani asibitin. Cikin sanyin murya ya ce, zan yi. Ya ce, ok, fara. Ya ce, to zauna mana. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗibi jininsa ya fara gwadawa, kasancewar yana da komai na aiki a cikin ofis ɗin. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya gama komai ya fitar da result. Duk Habib yana zaune yana kallon shi. Zama ya yi jiki ba ƙwari tare da tsira ma Habib ɗin ido. Shi ma kallon Haris ɗin yake, sai dai kuma zuciyarsa tana wani irin matsanancin bugawa. Cikin sanyin murya Haris ya ce, result ya nuna ba ka ɗauke da HIV. Wani irin mahaukacin ajiyar zuciya Habib ya yi, Haris ya ce, ɗan uwa, akwai ‘yar matsala fa. Cikin wata irin rikitacciyar murya ya ce, mene ne matsalar? Ya ce, idan ba damuwa zan yi maka wasu ‘yan tambayoyi. Cikin tsinkewar zuciya ya ce, go ahead. Ya ce, okay.
Kana jin mararka tana yin ciwo? Ya ce, i, kwanan nan na fara jin haka. Sannan idan zan yi fitsari sai na ga wani farin abu kaɗan yana fitowa. Wani lokacin ma ko ba zan yi fitsari ba, idan na tsugunna sai na ga ya fito. Sannan ina jin ƙaiƙayi. Ya ce, za ya kai kamar tsawon wani lokaci da ka fara jin hakan? Ya ce, week ɗin da na koma ne. Da na so na kira ka a waya na yi maka bayani, sai kuma na fasa, na ce bari idan na zo sai na yi maka magana. Sauke ajiyar zuciya Haris ya yi tare da cewa, maganar gaskiya ciwon sanyi ne ya fara kama ka, sai dai bai yi nisa sosai ba. Da zarar ka sha magani za ka rabu da shi, sai dai kuma maganar gaskiya ɗan uwa ka ba ni mamaki ƙwarai kuwa. Ban yi zaton hakan daga gare ka ba wallahi. Haba ɗan uwa. Kai da ke da mata har biyu, meye na zuwa neman mata kuma um? Cikin ɓacin rai Habib ya ce, aka faɗa maka neman mata nake? Ya ce, ai ba sai an faɗa min ba, ga abu nan na gani. Kuma neman matan ma irin wanda ba ya da tsari kake yi, wato ka nemi wannan ka nemi waccan ko? To bari ka ji in faɗa maka. Sex anyhow shi ke kawo cututtuka iri-iri. Don haka gara ka yi gaggawar bari. Haba ɗan uwa. Wani mahaukacin tsawa Habib ya doka tare da miƙewa zumbur. Ya cakumi kwalar rigar Haris ya ɗaga shi tare da girgiza shi cikin tsananin ɓacin rai ya ce, Haris, ni kake alaƙantawa da wannan ƙazantar? Ni Habib kake tunanin ina aikata zina? A zatona ko wani ka ji ya ce ina aikata zina za ka yi musu, domin ka san ko wane Habib. Ka san abin da zan iya aikatawa kuma ka san abin da ba zan iya aikatawa ba. Amma yau da bakinka kake cewa ni Habib ina aikata zina. Why? Why? Why ɗan uwa? Ya ƙarasa faɗi tare da girgiza shi da ƙarfi, sai kuma ya tura shi ya faɗa kan kujerar. Sannan ya fita daga ofis ɗin ranshi a matuƙar ɓace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.